Al'ada ko jinin biki ya ɗauke mata, to ana so mace ta samu turare na miski da kaɗa ko kuma ƙyalle mai tsafta wanda mace za ta sa turare gare shi, ta sa shi a inda jinin al'adarta ke fitowa ko inda jinin biki ke fitowa. Ta yi wannan kamar sau uku, kowane tassa ya samu kamar minti 5 zuwa minti 15, sannan ta cire ta sake sa wani. In ma yin wannan sau uku bai samu ba, in ya samu sau guda fa ni'ima. Amfanin wannan abubuwa ne guda biyu. Na farko, tafiyar da ƙarni da ƙazni na jini da mace ta rinƙa yi, imma na al'ada ɗin, imma na nifas. Sannan na biyu, yana ƙara ma mace ni'ima. Don haka mace mai yin wannan ta huta da kashe kuɗinta wurin sayan haki da mata suke ta kashe kuɗaɗensu domin su samu ni'ima na gamsar da mazajensu na aure. Wannan turaren miskin yana da matuƙar muhimmanci a wannan ɓangarora guda biyu. Sannan abu na uku, yana ƙara matse mace, yana ƙara matse gaban mace. Wannan yana cikin fa'idar da wannan turare yake da. In turaren miskin bai samu ba, to kowane irin turare ana iya amfani da shi. Amma dai turaren miskin to shine abin da ya fi, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha. A bayan shi, abu na biyu, akwai buƙatar.